Sani ba daɗewa a ɗaya daga cikin jihohinmu na arewa aka yi wa mutane sama da 30 yankan rago. Duka wannan kwana 2 kenan ko 3. Aka sake nuno wasu ɗaure cikin mari a kaca, mutum ya fita daga siffan shi ya canja kama. Wannan fitina tsakanin Fulani da Hausawa wanda aka ɗauko kwangilarta aka bulbula mata fetur, manufarta guda ɗaya ce, shine kawo ƙarshen musulunci. A cikin Bafulatani 199.9 musulmai ne, Bahaushe 199.9 musulmai ne. Me ya kawo rigima? Ina Alƙur'ani? Ina sunnan manzon Allah? Ina malamai? Ina jagoranci? Ashe wannan ya nuna ma ana da wata manufa da mu. Mun daɗe muna ta yin wannan bayanin, amma dai wasu mutane ƙoƙari ma suke su ƙirƙiro ƙungiyar Hausawa, wai ai akwai Miyetti Allah ta Fulani. Wani idan yana magana ba sai ya daɗe ka san wannan bai san abin da yake yi ba. Ƙungiyoyin Fulani da kake gani an kafa su ne domin matsalolin da ake samu a baya, don a samu in ana buƙatar su a yi musu wani bayani a matsayinsu na mutanen daji, mutanen ƙauye, sai a yi magana da shugabannin su yi magana da su. Amma ba an kafa su ba ne don bambancin ƙabila. Kai kuma wadda kake so ka kafa a yau ƙungiyar Hausawa, kana so ka kafa wata ƙungiya ce da ke neman ta ƙara raba kanmu maimakon ta haɗa kanmu. Wannan kuskure ne. Kowa ya sani da Bahaushe da Bafulatani aure ya haɗa, zama ya haɗa, musulunci ya haɗa, ba ka iya raba Bahaushe da Bafulatani. Duk ƙoƙarin da za ka yi sai ka ji kunya. Duk wanda ya ce sai ya raba. Ɗazu nake ganin wannan bidiyo, zaton da na yi Fulani ne suka kama wasu mutane har suka kashe, ana datse musu gaba ƙafafuwa, ana yankan namansu an gasa ana cin nama. A zatona Fulanin dajin ne, zaton da na yi. Sai na tura bidiyon wurare don bincike. Ɗaya daga cikin 'yan uwa ya ce mun ka duba za ka ga uniform na 'yan sa kai, 'yan banga. Kuma ka duba bidiyon yana nan, ka buɗe sosai malam. Wannan sa kai tuntuni muka ba da shawara, ko dai gwamnoni su yi gyara akan 'yan sa kai ko su soke wannan sa kai. In dai akwai 'yan sa kai, 'yan banga, fitina tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba za ta ƙare ba. Ba duk mutum ba ne za a ba shi uniform ya je ya aiki tsakani da Allah. Fulanin nan sun yi complain cewa ba su da matsala fa sai 'yan sa kan nan. Su ne matsalarsu kuma suna cuta masu. A ɗauki mataki. Idan ana son a yi abin da ya dace, kamar yadda 'yan sanda a cikinsu akwai Bahaushe, akwai Bafulatani, akwai Inyamuri, ko kowace ƙabila. Ya kamata 'yan sa kai ma su zama kowace ƙabila, ko a soke su gaba ɗaya ko kuma a zuba kowace ƙabila. Amma idan aka zuba ƙabila ɗaya kuma tana samun saɓani da waccan ɗaya ƙabilar, za a iya amfani da wannan daman wajen cuta ma ɗayan. To shi ma fa wanda ka cuta ma zai nemi hanyar cuta maka ne ta inda kake zato da inda baka tsammani. Waɗannan 'yan sa kai fa da muke cewa a soke su a huta, su ne fa suka ɗauki malaminmu, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Gusau, suka ɗauke shi a gidansa yana zaune yana karatu. Suka ɗauke shi ko takalmi babu, ko hula babu, ko da za a je kawai gawan malamin nan aka tadda. Kuma zuwa yanzu ba abin da aka yi wanda za hankalinmu zai kwanta cewa an ɗau mataki. 'Yan sa kan suka yi. Ba daidai ba ne. Ya kamata ya zama akwai control, akwai kuyudu, kar a riƙa yin abu da ka. Gwamna, ka dogara da 'yan sanda, su ne na gwamnati na ƙasa, su a wurinsu kowa ɗaya ne. Amma idan aka ce a riƙa irin wannan, a ware wasu mutane a ce su ne 'yan banga ko su ne 'yan sa kai, to lalle ana iya kaiwa inda ba a tsammani. Kuma dai har yanzu matsala ai ba ƙarewa ta ba, kusan ƙaruwa ma take yi. Sannan abin da ake ta kira cewa a zo a yi sulhu, shin sulhu laifi ne? Allah bai ce wa sulhu khair ba? Me ya janyo wannan fitina? Saɓanin Fulani da manoma shine farko kafin abin ya juye ya koma wani abu. Haka ne ko ba haka ba?
Tun da ya kamata a kira shugabannin waɗannan, a kira shugabannin waɗannan, a zo a zauna a samar da maslaha. Wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Allah ya ce idan ƙungiya biyu cikin muminai, sai Allah ya kira su muminai, suna faɗa tsakaninsu, Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakani. Akwai mai iya kwance wannan ayar? Sai ya ce fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan ɗaya ta yi ta'addanci kan ɗaya, faqatilul lati tabagi, a koma a yaƙi wadda take ta'addancin nan hatta tafiya ila amrillah. An bi wa'annan matakan da Allah ya bayar? An bi? Ta ina aka bi su? Jama'a, muna gane wannan? Ya kamata a kiyaye. Na saurari firar wani soja, yaro matashi, da shi da wani Bafulatani. Maganganun akwai haɗari. Bafulatanin cewa yake yi, manyan ku suke ba mu hayar bindiga, duk wata mu ba da 100,000 kaza. Kuma kai tsaye ina jin da yawan ku kun ji. Ya kamata irin wannan a yi bincike a ƙasar nan Najeriya. Me yasa ɗan ta'adda yana buga waya, jami'an tsaro ba za su iya bibiya a kamo shi ba, sai mai wa'azi ko wani ɗan gwagwarmaya? Kwanan nan fa aka ce an kamo wani yaro matashi, wani Sultan Gali, haka na ga suna rubuta mai Sultan Gali. Nakan bibiye shi a social media, yaro ne matashi ɗan gwagwarmaya masu ƙoƙarin a kawo sauyi a ƙasa. Ni abin da na fahimce shi kenan. Wannan matashi ya yi bidiyon sa kamar yadda suke faɗa akan abin nan Netanyahu, shugaban Isra'ila. Wani ya cire bidiyon, aka yi jone-jonen da aka yi, aka kawo shugaban ƙasa Tinubu aka sa. Jami'an tsaro suka tafi daga Abuja Kano suka kawo shi. Daga nan sai kotu, sai prison. Abin da muke cewa shine, jami'an tsaro, ku ji tsoron Allah. Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Ko ba haka ba? Idan kun tabbatar da wannan matashi ba ya da laifi, don Allah ku sake shi. Kuma a doka ba laifi ba ne ka yi aikin jarida. Idan wani ba ya da lafiya ka yada, sai dai ka tabbatar da labari kafin ka yada. Bai yiwuwa a ce ga masu laifi na gaske na yankan shakku, wai mutum yana kama mutane a daji, yana live a TikTok, yana live a Facebook, ba ku kamo shi ba, sai wannan ɗan gwagwarmaya. Waɗannan 'yan gwagwarmaya, mu ma akwai inda ba mu jin daɗinsu, amma mun san gwagwarmaya gaskiya ce kuma abu ne mai kyau. Amma dai yana da kyau a ce jami'an tsaro, musamman irin DSS, ni na san iliminku ya wuce haka. Yawwa, wato ya wuce ku kasa gane bidiyon gaskiya da na ƙarya. Ya kamata ku iya tantancewa. Idan yana da laifi, a fito a bayyana laifinsa, a hukunta shi daidai laifinsa. Idan ba ya da laifi, a ji tsoron Allah a sake shi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Sannan gaba ta ƙarshe, kuma shine abin da ya fi damuna ma, magana ne dangane da abin da yake tunkaro mu. Duk wanda yake bibiya mun san ni karatun tarbiyya nake, ba karatun sallah nake ba. Tarbiyya kuma ko ina ta taɓa. Kowa ya sani cewa a Najeriya an fi damuwa da siyasa da 2027 akan yi wa mutane aiki da rayukan mutane. Ana ganewa? Wasu sun ji haushi da gwamnonin Arewa suka taru suka ce sun gamsu da mulkin shugaban ƙasa, don haka sun goya mai baya ci gaba. Ba haka gwamnonin Arewa suka faɗa ba? Kar wanda ya zage su, laifin abin nan ra'ayinsu ne. Ni kuma a nawa ban gamsu ba, ni ma na ra'ayin kenan, ko ba haka ba? Sannan kuma ƙuri'a ta tawa ce, taka taka ce. In ka gamsu, ranar zaɓe su gane ka gamsu. Idan baka gamsu ba, ranar zaɓe su gane baka gamsu ba. Yau zagi na me? An fahimta ai? Yawa, su kansu abin da suke faɗa gwamnonin Arewan, kowa yana tsoron kai ya faɗa abin da zai ji jiki. Kare ne da mai gidansa. An lura? Dole yi yadda ake so. Ai kun fahimci karatun. Don haka akwai abin da ba sai kun yi zagi ba, ku ci gaba da waye wa juna da kai, a yi abin da ya dace. Malaman addini, na dawo kanku. Kuna ganin halin da Najeriya ke ciki a fannin tsaro da tattalin arziki da kowane gefe.
Maluma da dama sun ja bakinsu sun yi shiru. Malami yana tsoron kada ya yi magana a ci masa mutunci, ko wani yaro da sunan gwagwarmaya ya fito ya ci mutuncinsa, don haka baya magana akan siyasa. Su kuma suna jin daɗi malami ya shiru. To abinda nake gaya ma irin waɗannan malamai, ku ja baki ku yi shiru, a yi kuskure a zaɓi waɗanda ba su dace ba, mutuncin da kake ganin kana da shi ya dawo ya ci ma mutunci ta inda kake zato da inda baka tsammani. Wani ma ya kafa maka dokoki. Da yawa daga cikin 'yan gwagwarmayan nan, a yadda take bayyana gare mu, suna ƙiyayya da malaman addini, musamman malaman sunna. Idan fa mulkin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu yi ba. Mun fahimci haka, saboda ba kwance muke ba, muna bibiya. Kun gane magana? Yanzu ba ma muna wa'azin ba, akwai waɗanda in abin ya koma hannunsu, wa'azin ma ba za a bari mu ba. Don haka ni fahimta ta tana nan bata canja ba. In dai zama a masallaci ne kadai ba za mu iya samun mafita ba. Dole sai kun tashi kun shiga cikin wannan siyasa. Kuma shiga ba na jefa ƙuri'a ba, ku shiga cikin ta bi ma'anar kalima, ku zama 'yan gwagwarmaya, ku zama lauyoyi, ku zama 'yan fati, ku zama 'yan takara, ku zama 'yan zaɓe, duk abin da ake buƙata ku shiga. Akwai maganar da idan kuka kafa waɗannan ababen ba ma iya faɗa. Ga ta a ranmu tana cin mu, amma ba ma iya faɗa, saboda sai a wayi gari wani ya ɗauke ta ya aiki da ita, ku ba ku yi aiki da ita. Amma dai na san isharar da muke kuna ganewa. Don haka malamai, in za ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, ku fito ku gaya wa mutane gaskiya, kuma ku nuna wa mutane abin da ya dace. Babu wanda zai hana malamin addini yin magana akan siyasa, bai isa ba. Don ba za mu yadda da wannan tunanin ba. Wai malami ya shiru. Mu da malaminmu me yake cewa? Siyasa ta fi mai sallah muhimmanci. Bi ma'ana shugabanci ne farko kafin wani abu, sai an kula da shugabanci. Kuma abin nan in dai za a gani, ai an gani. Mai hankali dai ƙasar nan ya ga abin da ya gani. Allah ka gyara zuciyarmu.